Kan bidiyon tsiraicin Sadiya Haruna na barazanar tona asiri, Teemah Makamashi ta yi harbin iska. Wata sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da kuma jarumar masana'antar Kannywood, wato Teemah Makamashi. Ko da yake dai a duk musayar yawun da suke a shafukansu na sada zumunta ba su ambaci sunan juna ba, amma duba da yadda suke wasafa batun da hannunka mai sanda da suke, kowa ya fahimci da juna suke, duba da dama tuni akwai jiƙaƙƙiyar su a tsakani. Da fari, Sadiya Haruna ta ce ta wallafa wani bidiyo tana bayanin cewa wani babban mutum ya zo shagonta ya kawo mata kukan cewa wata shahararriyar jarumar sun yi fasikanci da ita, inda ta ɗauki bidiyonsa tsirara kuma tana masa barazanar kan za ta saki bidiyon in bai ba ta maƙudan kuɗaɗe ba. Inda a take tana dubawa ta ga ai ta san wannan jarumar kuma abokiyar dabanta ce, inda nan take ta ce ta karɓi wannan faɗan. A take ta yi bidiyo tana gargaɗinta cikin bidiyon in ba ta ba wa mutumin haƙuri ba kuma ta goge bidiyon ba, to ita za ta fitar da bidiyon, tunda ita ma ai akwai fuskarta a cikin bidiyon. Bayan wani lokaci sai ta sake wani bidiyon tana bayanin cewa wannan jarumar ta yi bidiyo ta ba wa mutumin haƙuri, ta nemi yafiyar, sannan ta ce sharrin shaiɗan ne. Kana Sadiya Haruna ta ƙara da cewa sun ajiye shaida nan da ko shekara nawa ne, idan bidiyon ya fita to ita ce. Kuma kar ta sake ta yi bidiyo ta ambaci sunan Sadiya Haruna. Ta ce idan ba haka ba za ta tona mata asiri. Duk wannan abu an bar mutane a duhun kai saboda rashin sanin wacece abokiyar takun saƙar tata. Sadiya Haruna, wanda sai can kuma aka tsinkayi bidiyon jarumar masana'antar Kannywood wato Teemah Makamashi tana jawabi a wani bidiyo da ta wallafa a shafinta, inda take bayyana ana ta tura mata bidiyon Sadiya Haruna ko da da ita take, inda ta tabbatar da cewa ba da ita take ba. Amma inda da itan take, inda ta ɗauko ashar ta maka mata game da kar ta fasa sakin bidiyon da maganganu dai marasa daɗi da kuma nuna ɓacin rai akan wannan abin da Sadiya Haruna ta faɗa. Mun gode da kasancewa da wannan tasha ta Wakilin Arewa TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.